Assalamu alaikum masu kallon mu a shiri namu na Mujallar Matashiya, inda muke karɓar baƙuncin shugaban ɗalibai masu karantar ƙananan halittu, wato microbiology, daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, wato Abbas Adam Abbas. Malam Abbas, barka da zuwa.
Yau, barka ka dai.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan ƙungiya a taƙaice.
To, alhamdulillah, wannan ƙungiya daɗaɗɗiyar ƙungiya ce wacce zan ce tun sanda aka kafa department ɗin microbiology, wannan kenan sashe na karatun ƙananan halittu na wannan jami'a. To, mu ma dai shigowa muka yi muka ga wannan ƙungiya a cikin jami'a. To, har ma muka gudanar tun muna jarirai a cikin ƙungiyar har ta kai ta kawo ma mun samu wani shugabanci a wannan ƙungiya ta ɗalibai. To, shine dai abin da zan ce kamar tarihin ƙungiyar a taƙaice.
Ok, to a wace shekara kenan kuka fara wannan ƙungiya, ko kuma kai ka fara shugabanta wannan ƙungiya?
To, na fara ne a shekarar 2015, ƙarshen shekarar, lokacin da na yi takarar PRO. Kasancewa ba a yi zaɓe ba, sai aka ba mu riƙon ƙwarya na wata 6. Bayan mun dawo kuma aka yi zaɓe, an zaɓe ni a matsayin mataimakin sakatare general. Da ƙarshe sai ta kai ta kawo an tsige shi shugaban wannan ƙungiya a lokacin, sai shi sakataren general ya zama shugaban ƙungiya, ni kuma mataimakin sakatare general, sai na zama sakataren ƙungiyar nan a wannan lokaci kenan. So a shekara ta 2017 kenan.
Ok, a 17 ka zama zaɓaɓɓen shugaba kenan.
A wannan a 18 ne, wancan a 17 na zama sakatare general ne. Yanzu a 2018 watan February da ya gabata aka zaɓe ni a matsayin shugaban wannan ƙungiya.
To, na ji ka ce an tsige shugaba.
Eh.
To, ko za mu ji ɗan dalili kaɗan?
To.
Ko kuma wannan dai wani
Gaskiya dai wannan dai wani issue ne dai haka na ɗalibai kawai.
Yawwa. To, za mu so mu ji nasarori tun da ka fara wannan shugabanci a wannan shekarar da ta gabata, wato 2018 kenan. Shekara ta 2018.
To, alhamdulillah, gaskiya nasarorin da za mu ce mun samu a wannan ƙungiya shine kamar dukkanin wani abu da muka riska a baya muna tafi da shi lafiya, tunda za mu ce ba mu daɗe ba da karɓar ragamar wannan ƙungiya, balantana mu ce ga abubuwan da muka yi achieving, tunda kwata-kwata wata 2 kenan da zaɓe. Kuma bayan an yi zaɓe mun baro makaranta mun taho hutu, sai dai mu ce ƙudure-ƙudurenmu da muke fatan mu cimma nasara in Allah ya kai mu gaci. Akwai orientation da muke so mu yi na sababbin ɗalibai domin ilimin wayar da ɗalibai, sababbin ɗalibai a cikin makaranta. Sai kuma wato sati, ko mu ce NAMS Week a turance. Kamar sati ne da za a gudanar da wasu wasanni, sport da gasar karatu tsakanin ɗalibai na sauran ajujuwa da kuma wani department ɗin haka, kamar competition. To, sai rally da muke da kuma award night da kuma wannan da za mu ba da award ga malamai da kuma wasu wanda suka ba da gudunmawa domin ci gaban ƙungiya. Shine.
So duba da yadda ka ce ku sababbi ne a wannan shugabanci, kun fara shi ne ba ku fi tsawon wata 3 ba ko?
Gaskiya ko biyu.
Yauwa, kuma babu wasu nasarori da kuka samu illa yin aiki lafiya, wato kuna yin aiki da ɓangarori kowa lafiya kenan.
Eh, akwai nasara ɗaya da zan ce gaskiya ina alfahari da ita da na samu a harkar jagorantakar ƙungiya. Tun ina sakatare general, ko in ce tun ina riƙon ƙwarya, ina gudanar da harkar registration na ɗalibai, wato karɓar kuɗin due na association, wanda tun a wani lokaci yana ƙarƙashin ofishina ne da committees members ina, ina sa ido domin ganin cewa wannan kuɗi ban samu wani tasgaro ko matsala ba tsakanina da ƙungiya ko kuma ma da masu ba wa ƙungiya shawara kamar staff advisors, malamanmu. To kaga wannan ma zan ce babbar nasara ce wacce a yanzu ma kuma kuɗin da muka yi raising gaskiya mun yi ƙoƙari, kasancewar an ba mu ƙungiyar ne a daidai lokacin ma da ake hada-hadar jarabawa. Amma muka jajirce aka ganin wajen ganin an farfaɗo da wannan dai kuɗin ƙungiyar da aka saba a kowace shekara wajen registration. To kaga zan ce Babban nasarar ma shine kaga ai da kuɗi za a gudanar da aiki. To wannan farfaɗo da kuɗin da muka yi, ko in ce me zan ce kenan, raising kuɗin da aka yi. To kaga abin alfahari ne wanda shi muke sa rai idan mun zo mu gudanar da wasu ayyukanmu da su a wannan semester kenan da za mu koma.
Yauwa, ka ce kuna amfani da kuɗi ko kuma a'a, kuɗi da ake samu na ƙungiya wanda kuke tallafa ɗalibai. Shin kuɗin shi ta ina ake samun kuɗin ƙungiyar?
Eh, shine kamar dai abin da na faɗa ma, muna samun su ne wajen karɓar due na duk shekara a hannun kowane ɗalibi. Kamar sabon ɗalibai, za mu yi musu rijista, za mu ba su ID card, za mu ba su littafi na department wanda muke producing mai ɗauke da
In sun shigo. Eh. Na'am, na fahimce ka kenan, su ɗaliban su suke biyan kuɗi na ID card.
su ɗaliban su suke biyan kuɗi To
Wajibi ne kuwa sai ya zama memba kenan.
Eh, wajibi ne gaskiya, a inda kana ƙarƙashin wannan department, to wajibi ne ka rajista da ƙungiya, ka zama memba na ƙungiya.
Na'am. Na'am.
Sannan sai kuma wani abu da muke tunanin za mu ƙirƙiro da shi kamar sabo a wannan ƙungiya.
Na'am.
Akwai seminar ko workshop da muke so mu gudanar, wato ilimin ƙara wa juna sani da muke so mu gayyato masana ɓangaren lafiya, tunda kaga wannan za mu ce ɓangare ne na kamar ɓangare ne da ake nazari akan lafiya da ƙananan cututtuka da suke damun al'umma.
Eh. Na'am. Na'am.
Za su ƙara mana ilimi akan wasu daga cikin haka dai ɓangaren lafiya. To kaga wannan za mu ce shi ma in dai muka samu muka gudanar da shi, abu ne da za mu ce mun kafa nasara wacce ko mun samu nasara wacce a shekarar mu ne muka fara gudanar da wannan workshop ko seminar.
Na'am. Eh. Tun da ka karɓi shugabanci, ka samu nasarori ko kuma da akwai wasu ƙudurarruka da kake so nan gaba ka aiwatar da su a wannan ƙungiya taku.
Haka ne.
So tun da ka karɓi wannan ƙungiya, shin akwai wani ƙalubale da kake samu haka?
Gaskiya ba wani ƙalubale da taɓa fuskanta. Da zan ce ƙalubalen jagoranci ko kuma shugabanci a student unionism shine kawai dedicated lokacinka, ba da lokacinka.
Eh.
To shine kawai zan ce ƙalubalen da kana ganin maybe wasu ɗaliban an yi hutu sun tafi gida, amma kai za ka iya ƙara sati ɗaya, sati biyu a makaranta kana gudanar da wasu ayyuka na ƙungiya.
Eh, saboda
Amma dai ƙalubale daga fuskar wasu abokan karatu ko kuma wasu ɗalibai ko wani abu dai, gaskiya babu wannan, alhamdulillah.
Yauwa, to idan muka ɗan koma baya kaɗan, kamar yadda ka ce duk wani ɗalibi wanda zai karanci wannan fanni na ƙananan halittu, wato microbiology, a wannan jami'a taku sai ya zama memba a ƙungiyarku.
Eh, haka ne.
To shin ba kwa samun matsala a cikin ɗaliban, wani kaga misali kamar zai ga kun tirsasa shi, ka san dai harkar da aka ce misali ta kuɗi ce, kuma duba ga cewa ɗalibi ne.
Ta kuɗi ce gaskiya. Gaskiya to shine dai kawai ma abin da zan ce ƙalubalen kenan.
Yauwa.
Amma shi ma wannan muna ƙoƙari da malamai, da malamanmu wajen duk ɗalibin da zai yi register course ya signing sai ya nuna shaidar biyan kuɗin ƙungiya.
Ƙoƙarin samun na'am. Eh.
To kaga a nan ne muke daƙile wannan matsalar.
Na'am.
Amma da za a bi ta ra'ayin ko ƙashin ɗalibai, za su ce su gaskiya wannan kamar wani tasgaro ne haka a rinƙa cewa sai sun biya kuɗin wannan.
Eh, na'am.
To gaskiya shi ne.
Eh, to kuna da kyakkyawar alaƙa kenan da ɗaliban da kuma malamai, tunda suna kamar yadda ka ce kuna musu orientation, ku wayar da kansu cewar yana da muhimmanci shi wannan yin ƙungiyar.
Gaskiya sosai. Eh, sannan kuma wayar da kan ma babban abin da muke duba a ɓangaren wayar da kan sababbin ɗalibai.
Na'am. Na'am.
Za ga sabon ɗalibi ya shigo jami'a bai san me bambancin a ce masa wannan course ne 4 unit, 6 unit project ko wani a ce masa 1 unit, bai san bambancin grades ba, bai san bambancin A da D ko E ba.
Na'am. Na'am.
Shi dai kawai a tunanin shi in ya ci E ko D ya yi passing. To amma ka passing da D ko E. To amma kuma to ka sha da ƙyar.
Ka sha da ƙyar kenan.
Amma kuma idan ka je wajen GP naka sai ka ga in ka calculating CGPA naka ko GPA naka, sai ka ga to ai wannan D ko E ɗin yana affecting ɗin results ɗinka.
Eh.
To wannan shine ma main abin da ya sa muke wayar da ɗalibai da kuma harkar tutorials, ya za a tallafa musu wajen ganin wasu kwasa-kwasai da ake ganin kamar suna da ɗan matsaloli ko kuma yana ba su wahala, kamar ɓangaren lissafi, mathematics ga level 1, introduction to shi course ɗin namu da muke yi microbiology.
Na'am.
Za a duba a gani to ya za a ɗan ba su wani extra lesson haka maybe a ɓangaren da ba lokacin karatu ba, mu a karan kanmu ɗalibai, da don ganin duk an gudu tare dai an tsira tare.
Kamar extra lesson kenan. Eh, wani lesson na musamman. Na'am. Malam Abbas, Abbas Adam Abbas, shugaba ko kuma in ce chairman ko president.
Eh, tabbas Abbas Adam Abbas. To duk dai abin da ka ce.
To gaskiya ne. To wane ɗan kira za ka yi ga ɗaliban su musamman ma na wannan ɓangare naku?
To, kiran da zan yi ga ɗalibai shine mu ci gaba da jajircewa a koda yaushe. Idan aka ce lamari na karatu da kuma ita kanta gwagwarmaya ta shugabancin ɗalibai, dan ni na ga amfaninta da dama, na ga nasarori da dama. Za ka samu experience da exposure na ma'amala da manya da ko malamai ma a makaranta da kuma su kansu karan kai ɗalibai. To, kowanne dai na da amfani gaskiya. Lamarin karatu shine babban main abin da ya kawo makaranta, shine primary assignment ɗinmu. Mu mai da hankali, mu nutsu, mu tsaya mu yi karatu, saboda lokaci kaɗan ne za ka gani. To ka gani, shine kawai kiran da zan yi da ɗalibai, da su ƙara jajircewa wajen ganin sun kai ga nasara a ɓangaren karatunsu.
To, masha Allah, Malam Abbas, muna godiya da ka ba mu lokaci ka kawo mana ziyara wannan cibiya tamu, ko kuma in ce kamfani na Mujallar Matashiya.
Gaskiya dai kan babban kamfani ba.
Eh, insha Allah.
Insha Allah, haka ne.
Masu kallon mu, a nan dai za mu ɗan takaita da wannan shiri na musamman da muka kawo muku tare da shugaba a fannin nazarin ƙananan halittu, wato microbiology, daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo, Abbas Adam Abbas.
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma masu sauraro, za ku iya kallon mu a dandalinmu na YouTube, wato Mujallar Matashiya, ko a Facebook, wato Mujallar Matashiya. A madadin shugaban wannan ƙungiya kamfani na Mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya naɗan min sauti, Ahmad Buhari Hisham, sai wanda ya kula mun da shirin, Bashir, tare da taimakawar Ahmad. A madadin ni Abba Abdulhadi Kamish nake cewa ku kasance da Mujallar Matashiya mai tsage gaskiya.
Jiki yana buƙata sosai na kwai.
Idan ana buƙatar gidan renon 'yan tsaki na gidan gona, babu tantama ballantana ta ba kai tsaye nufi gidan gonar Nana Farms. Gidan gonar Nana Farms Limited na renon 'yan tsaki matsakaita zuwa manya. Sai dai kawai ku ɗauke su a ƙoshe jikinsu sumul luwai, ba da jimawa ba kuwa su fara sumbulo muku kwai subul subul, abin gwanin ban sha'awa. Muna renon 'yan tsaki zuwa makonni 14, 15 da ma 16. Kun ga kenan babu ruwanku da wahalar renon 'yan tsaki, sai dai godiyar ribar kafa ta kwai babu ƙaƙƙautawa. Gidan gonan Nana Farms Limited na siyar da kwan kajin gidan gona a farashi mai rahusa. Sanin kowa ne dai kwan kaji na da amfani ga lafiyar ƙananan yara da ma mata masu ciki. Kai, kowa ma na iya amfani da kwan don inganta lafiyar da aka ce babu mai fushi da ita. Hakan ya sa mu tadar muku shi da yawa a farashi mai rangwame don kowa ya amfana. Za ku iya tuntuɓar mu a gidan gonar mu da ke garin Sarauniya a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo, ko a tuntuɓi Ali akan lamba 08034488103 domin samun kwai a sauƙaƙe cikin lafiya, baki ya rinka kiran santi silip silip, suya da dafaffen kwai, jikin ku kuwa yayi luwai luwai, abin gwanin ban sha'awa. Ga masu son siyan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar shagonmu da ke Bacirawa, kwanar Madugu, kusa da Katsinawa Road a Kanon Dabo. Gidan gonan Nana Farms Limited, gagara ɗau a duk faɗin Najeriya.
A cikin kwai, jiki yana buƙata sosai na kwai.